Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shine da kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tahir, nike jagorantar shirin a wannan lokaci. Kuma Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a na ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano ne yake amsa saƙonnin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambayar farko take cewa, assalamu alaikum malam, mutum zai iya yin abin alheri da wani abu da ya sata?
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. To alhamdulillah, alkhairi da wani abun da kai ba daidai ba, ba za a ce kar kai ba, amma dai ba haka shari'a take so ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. Bari na yi sata na yi sadaka don ta goge min laifin satar da na yi, wannan ba daidai ba ne ba. Bari na aikata zina, abin da na samu na kuɗin na yi sadaka don ta goge laifin zinar, wannan ba daidai ba ne ba. Dukka wani abu na laifi ka ce bari ka yi, in ka samu kuɗi sai ka bayar sadaka don ka goge wannan abun, to wannan ba zai zama daidai ba. Amma wataƙila a cikin neman ka ka haɗa da nema, kana neman halal kuma cikin halal ɗin taka akwai wani abu na haram ya shiga, wannan kuma ba zai hana a ce ba za ka ba da kuɗi sadaka ba. Saboda ba a sani ba wannan kuɗin da ka ɗauka 1,000 ka bayar, 1,000 ta wancan ɓangaren ce ko ta wannan ɓangaren ce, wannan ba za a tsaya ana bincike a kai ba. Allah ya mana muwafaƙa. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Malam, akwai zakka a cikin kuɗin fansho?
To kuɗin fansho babu zakka a cikin kuɗin fansho, domin ƙa'idar zakka dukiya ba a yi mata zakka hatta ya hula alaiha alhaulu ko hatta hala alaiha alhaulu, har sai an samu shekara, kuɗi ya shekara. To amma sakamakon an kuɗinka sun daɗe baka karɓa ba kuma aka zo aka baka, babu wani fansho, babu wani abu da za ka yi a ciki.
Na'am.
Sai dai idan ka ga dama za ka yi sadaka a ciki. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, shin kuɗin fanshon naka da suka fito sun ma kai adadin zakka ne?
Na'am.
Ba lallai ba ne kuɗin naka su kai adadin zakkar. Kaga kenan ta iya yiwuwa kai fanshon da kake jira duka gaba ɗaya naira 800,000 ne, shi ne abin da ya kama a baka.
Mm.
A can kuma kuɗin zakka ya kai wajen naira miliyan 4 da wani abu. So kaga naka bai kai ma zakka ba, balle a ɗora maka zakka a kansa.
Na'am.
Saboda haka ko kuɗin ka na fansho ya kai nisabi ba za ka yi zakka da su ba, saboda kuɗin naka ba su shekara ba. Allah ya taimake mu.
Amin. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin kwanciyar rubda ciki a musulunci?
To kwanciyar rubda ciki a musulunci wato abu ne wanda shari'a ba ta son sa gaskiya. Shari'a ba ta so mutum ya kwanta rubda ciki ko da yaushe. Akwai hadisi na al'imamu Tirmizi wanda Imamu Ahmad shi ma ya kawo hadisin a cikin Musnad nasa. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ya kwanta muttaji'an ala badanihi, ma'ana ya kwanta a kan cikinsa, sai ya ce masa inna hadhihi dij'atun la yuhibbuha Allahu. Ya ce malam, wannan kwanciyar Allah baya son ta. Wannan hadisi ne ingantacce, a Sheikh Nasiruddin Albani ya tabbatar da cewa hadisi ne wato wanda yake sahihi, wato a ƙoƙarin da ya yi na bibiyar hanyar hadisi. To kaga wannan yana tabbatar mana da cewa ba a san mutum ya kwanta rubda ciki a kodayaushe in dai ba wata larura ba. Haka akwai hadisi na biyu cikin Ibn Majah, hadisin Abi Zarr ne. Manzala ya zo giftawa a masallaci, yake cewa shi Abu Dharr sai ya ce sai manzala ya gani wa ana muttaji'un ala batni, na kwanta a ciki na. To da ya gani fara kada ni bi rijlihi, ya sa kafa ya taba ni. Wa qala, yake ce mini ya Junaidibu, inna ma hadhi ij'atu ahlin nari. Yace wannan kwanciya fa da kai kwanciya ce ta yan wuta. Waccan ruwayar an ce inna hadhi dij'a la yuhibbuha Allah. A wannan kuma ya ce masa inna hadhi dij'atu ahlin nari, kwanciya ce ta yan wuta. Saboda haka hadisan duk sun tabbata.
Kamata mutum ya kwanta rubda ciki ba in ba wani ciwo ne ya zame masa na watakila ya ji wani ciwon da dole sai ya kwanta a hakan ne zai iya jin dama-dama, ko rashin lafiya ko wani abu ko ƙuna. Hakan ya samu rashin dace wani lokaci mutum ya ƙone a bayansa ko a mazaunansa ta yadda ba yadda zai ya kwanta ya zama ya ɗaga cikinsa ya kalli sama ko ma ya kalli gefe ma ba zai iya ba. To a wannan lokaci sai ya rubda ciki don ya zame masa larura. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin yin alwala ga mace mai al'ada?
To mace mai al'ada ta yi alwala saboda menene? Ba wata buƙata da za a yi ta yi alwala da ita. Dama akan yi alwala ne saboda ana so a yi wani gudanar da wasu abubuwa na ibada. To kuma babu wani abu da za ta yi. A sani na babu wata alwala da mace mai al'ada za ta yi, ko a ce a za ta yi alwala saboda ta kwanta, to ta kwanta cikin tsarki kenan ko koya aka yi. Ko a za ta yi alwala saboda za ta ɗauki wani abu ko za ta ɗage wani abu ko za ta aje wani abu, to wannan duk ba shi da alaƙa da wannan. Saboda haka ni ban iya tuna wani abu akan wannan ba in ma na sani ko kuma ta iya ban sani ba. Allahu a'lam.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV. Za ku iya tura saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwa muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Assalamu alaikum malam, muna yi muku fatan alkhairi. Wanda ya mutu ana bin sa bashi kuma bai bar komai ba wanda za a biya, ya za a yi wajen biya masa bashin?
To wanda ya mutu ana bin sa bashi bai bar wani abu ba, To yana da magada, magadansa ne za su biya. Da ya bar wata dukiya, su waye za su ci kuɗinsa? Wanda za su ci kuɗinsa su za su biya bashi yanzu. Saboda haka sai a zo a zauna a tattauna da magada, sai a ga meye ya kamata da bashin da ake bin sa, sai su biya abin nan ɗinsa. In ma ido ya shiga ciki, kowa yana ganin shi ba zai ba da kuɗinsa ba, ya zo a gani a gwargwadon abin nan ɗinka, gwargwadon abin da za ka bayar a ciki, gwargwadon gadon ka, gwargwadon abin da za ka bayar. Haka za a zo a duba a gani. Allah ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum malam. Idan mutum ya yi tsintuwa ya ga mai su, bayan ya bashi zai iya tambayar shi wani abu?
To babu dalilin da zai sa ka tsinci kuɗin mutane kuma daga baya sai ka ga mai abun, kuma sai ya zama wai ka ce masa a ba ni wani abu. A to akan menene? Wannan shi ake cewa ci da ceto kenan. Ka taimaka ka kawo saboda ka kalli girman Allah, kuma ka ce baka wani abu. To in aka ce haka ya halatta, kaga gobe ma ba za ka kawo ba, don cewa za ka wancan da na bashi bai bani abin kirki ba, wannan kuma ɗaukar nawa zan yi, ko kuma ka ɗauka da kanka. Duk baya halatta. Da aka aiki dan Allah kai fi sabilillahi, ka bashi kayansa, ruwansa ne ya baka ko ya hana ka. In ya ga dama ya baka shikenan, in kuma bai baka ba to babu wani abu. Wannan wani abu ne daban. Amma in ya baka bai laifi ba, kuma dama ba dan ya baka ka bashi ba, ba kuma wani abu ne da yake maimaituwa balle a ce ya baka cin hanci ne saboda gobe ka sake bashi. A'a, wannan wani abu ne wanda ya taɓa faruwa, ba wataƙila daga wannan ba zai sake faruwa a kanka ba ma. Allahu a'lam. Da haka babu wani abu akan wannan. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum malam. Sakin da miji ya rubuta a takarda bai baiwa matarsa ba, sai daga baya ta ga takardar, shin malam ta saku?
Idan mutum ya rubuta saki a jikin takarda bai bayar da wannan saki ba, kuma sai bayan wani lokaci mai tsawo, wataƙila ma shekara ko wani abu, ya jefa takardar a wani tarkace, sai matar garin ƙwaƙule-ƙwaƙule ta gano wannan takarda, babu wani abu, ba saki bai yi saki ba, saboda ya fasa, zuciyarsa ta janye, ta tashi daga kan sakin.
Na'am. Na'am.
Ba rubutu ba ne saki, a ƙudurin zuciya shine saki, ko in ce abin da zuciya ta gamsu da shi, ta kuma furta shi, ta kuma shaidar a kai shine saki.
Furta. Na'am.
Dole sai an samu abubuwa guda uku nan.
Na'am.
Na farko dai ya yi niyyar yi, na biyu kuma ya furta, na uku kuma ya shaidar a kai. Shaidar nan ko da matar ce kaɗai ta zama shaidar, to saki ya yi.
Na'am.
Amma haka kawai kana zaune sai ka ƙudurta a zuciyarka ka saki matarka, za ka ba ta saku ba.
Na'am.
Kana zaune kai kaɗai sai ka ce kai na saki mata, da ka faɗa kuma da bakinka, ba wanda ya ji, ba wani shaida, ba kowa, ba ta saku ba. Don ba su ji ba, ba ta ji ba.
Na'am.
To amma idan ka zo ka ce mata na sake ki, to shikenan ta ji. Wannan kaga ka ƙurda a zuciyarka kuma ka shaidantar da ita kuma ka faɗa da baki ta ji. To wannan baka faɗa ba sai ka rubuta a takarda. Da ka rubuta baka ba kowa ya gani ba, ka yi niyya ka sake ta, sai ka manta ka naɗe takardar nan ka jefa ta a cikin wani tarkace ko ka soka ta ma a wani can cikin wani lungu. Ana nan ana nan bayan shekara 8 wani yaye yaye ya zo ya gani, ta ce au da ka sake ni ma yau shekara kaza da saki na, ai dama kaza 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 kaza. Sha ai lokacin da na yi na janye na fasa, zuciyata ta sauka, ina ma su zan yaga takardar, manta ne ban yaga ba. Saboda haka wannan takarda ta yi expire, babu ita, babu maganar wannan saki. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, ina yi muku fatan alkhairi. Wanda yake shakku akan adadin raka'o'in da yayi yana sallah, yaya zai yi?
To duk wanda yake shakka akan raka'o'in da ya yi na sallah, cika raka'a ɗaya zai yi. Idan raka'a huɗu ce yana tunanin uku yayi ko huɗu, ya cika guda ɗaya. Idan ya cika guda ɗaya shikenan abin da zai yi daga baya kuma in yayi sallama sai ya yi sujjada wato ainihin ƙabali. Dalilin da yasa zai yi sujjada ƙabali saboda ta iya yiwuwa ya yi ƙari, ta iya yiwuwa ta cika, shi yasa ya yi haka. Idan yayi wannan ƙabali kuma shikenan, wannan shine abin da ya yi. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan lokaci. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, Shukratu Sada da ku Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu.